الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Muna ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka cikin wannan cibiya mai albarka ta cibiyar. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Yau 9 ga watan Safar, hijirar manzon Allah Sani Musa Rijiyar. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Kuma ya amfana da mu da iliminsa. To, wancan sati mun tsaya akan bayanin audatul muhajirina ila al-habashati wa sababiha. A baya an yi bayanin cewa azaba ta kai azaba wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wahala ta kai wahala har Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarci sahabbai da su yi hijira daga Makka su tafi Habasha domin su tsira da addininsu kuma su samu dama su bauta wa Ubangijinsu a cikin natsuwa. Haka aka yi, aka samu waɗansu daga cikin sahabbai suka tashi daga Makka, suka haura ruwa, suka yi hijira zuwa Habasha wurin sarki Najashi kenan. Kuma ya karɓe su hannu bibbiyu ya kyautata masu. Bayan labari ya isa zuwa gare su, amma a karkace, ai cewa wai mutanen garin Makka sun musulunta saboda abin da ya faru na hadithar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Alkur'ani suka yi sujjada. Sai labari ya isa musu cewa ai musulunta suka yi. To bayan sai suka yi ƙoƙarin tasowa, suka yi ƙoƙari suka taso suka dawo. Bayan sun kusa isowa garin Makka, suka gane fa abin ba haka ba. Saboda haka waɗansu suka koma Habasha, waɗansu kuma suka shigo garin Makka a ɓoye, ko kuma ƙarƙashin wato amanar wani daga cikin mutanen garin Makka. To bayan nan azaba ta ci gaba da ɗorewa ga sahabbai, ba abun da ya sassauta sai ma abun da ya ƙaru. To haka aka yi ta yi, abun yayi yawa, azabar ta yi yawa, tozartarwa da duka da hana abinci da sa takunkumi da ɗauri da abubuwa iri daban-daban da ake ma sahabbai yayi yawa. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umarni da a sake yin hijira kuma a ƙara tafiya Habasha. Wannan shine gaba da za mu tashi kenan, alhijratu thaniya ila Habasha, hijira ta biyu zuwa ina? Zuwa Habasha kuma. Ista'adda almuslimuna lil hijrati marratan ukhra. Musulmai sai suka yi shiri domin su yi hijira karo na biyu kenan. Wala intaqin awsa, kuma suka yi wannan a cikin wato ainihin yanayi mai yalwaci, suka samu dama suka yi shiri. Walakin kanat hadhihi hijra athaniya ashaqqu min sabiqatiha. Wannan hijira ta biyu ta fi tsanani akan wacce ta gabace ta, hijiran farko. Domin a yanzu mushrikan Laraba, mushrikan garin Makka Sun yi ƙoƙari, sun yi tattali, sun yi niyya su ma don su gane yaushe za a yi hijiran kuma su daƙile ta. Saboda haka waccan an tafi ba ankara ba, to wannan kan suna nan suna jira su ga yaushe za a yi hijiran. Waqad tayaqqadha laha Quraish, domin Quraishawa sun riga sun ankara, wa qarrarat ihbaqaha, kuma sun riga sun yanke shawarin cewa za su wato hana wannan hijira din, za su lalata al'amarin hijiran. Bai da annal muslimin kanu asra, sai dai kawai Allah ya taimaki musulmai suka zamanto sun yi hijira, sun fita, sun yi gaggawa, sun fi kafiran ankara. Saboda haka kafin waɗannan su ankara ma musulmai a ankare suka fita, suka yi gaggawa. Wa yassara Allahu lahum safar, kuma Allah ta'ala ya sauƙaƙe musu hanyar tafiya. Shikenan fanhazu ila Najashi al-Habasha qabla an yudrak. Shikenan sai suka isa Habasha, suka isa wurin Najashi kafin ma a riske su, kafin kafiran Makka su riske su, har sun riga sun samu jirgin ruwa, har sun shiga, har sun haura, har sun isa wurin Najashi. To shikenan, to tunda ba a same su a hanya ba, ba a iya kamo su ba, balle a dawo da su a ci gaba da musu azaba ba. Fi hadhihi almarra hajara min ar-rijali 83. A wannan lokacin kam ana da yawa, kamar yadda aka faɗi, ana da yawa sosai. An mutane maza sun kai 83. Maza nawa? 83 rajulan, in kana fihim Ammar, idan har an lissafa Ammar a cikin su. Me yasa? Fa innahu yushakku fihi, domin shi ana shakkan shin yayi hijira ta biyun nan ko bai yi ba. Domin akwai shi a ciki, an kai kusan mutum 33 kenan. Wa 18 aw 19 imra'atan, ko sannan kuma da mata 18 ko 19. To wayannan su ne mutanen da suka tashi a cikin su har da su Abdullah bin Mas'ud, kamar da ake rawaitowa, har da su Abu Musa al-Ash'ari a wasu riwayoyin, sannan har da su Uthman bin Maz'un da sauran daga cikin sahabbai manya-manya sun yi wannan hijira ne. Sannan a ciki har da Abu Salama da Ummu Salama, Ummul Mu'minina, sannan da wasu daga cikin wato ainihin a manyan sahabbai. Kaga kenan in ka hada kusan mutum 100 ne ko 100 da wani abu suka yi hijira ta biyu, wanda kaga sun ɗara hijira ta farko ai a wancan karo ne. To shikenan, wato daga nan sai mushrikai suka fara shawarta, to yanzu ya za a yi? Wancan karon sun yi hijira sun tafi sun sha, an yi shiru, yanzu sun dawo sun ƙara yin hijira sun koma. To fa wannan kan ba za mu bari ba. Shine ma'ana gabar da za a shiga, sa'ayu Quraishin ladan Najashi fi raddil muhajirina, ƙoƙarin da Quraishawa suka yi a wurin Najashi domin dawo da muhajirai musulmai da suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha. Akwai wani himma da suka yi da ƙoƙari da wani shiri na musamman da suka yi, amma Allah ta'ala bai ba su nasara ba. Falamma ra'at Quraish, lokacin da Quraisha suka ga cewa anna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qad aminu, da suka ga cewa Najashi ya karɓe su, sun samu aminci, sun samu security, wa ma'annu, sun natsu, bi ardil Habasha, a ƙasar Habasha, wa annahum qad asabu biha daran wastiqraran, kuma sun samu gida, sun samu wurin zama a Habasha, wa suna jiwaru minan Najashi, kuma zaman su da Najashi ya kyautata musu, kuma suka samu natsuwa a wurinsa. Wa abudullah, suka bauta wa Allah, la yu'dihim ahadun, babu wanda yake cutar da su, sun samu aminci ai. Itamaru fi ma bainahum, shikenan sai suka fara shawari a tsakanin su, yanzu ya za a yi? Ba za mu bar musulman da suka yi hijirar nan zuwa Habasha cikin natsuwa ba. Yanzu me ya kamata mu yi? An yab'athu wafdan min Najashi, suka shawarta cewa to yanzu kam su aika waɗansu wato baƙi ‘yan aike zuwa Najashi. Li ihdari Man indahum min almuslimin ila Makka, domin su dawo da waɗanda suke wurinsa, su ɗauko su daga Habasha su dawo da su garin Makka. Ba da an yuqi'u bainahum wa bain malik al-Habasha, bayan sun je da maganganu na ƙarya da kuma maganganu na ƙage da ƙoƙarin haddasa fitina da gaba tsakaninsu da sarkin Habasha. Ba za a yi ta haka kawai ba, sai sun shirya maganganu da kalamai da abubuwa na ɓatanci da ya rufe da za su ɗora waɗannan baƙi da suka je Habasha musulmai. Idan suka ɗora musu, Najashi sai ya kyamace su, shikenan sai ya kore su. Abinda za a yi kenan, su kuma sai su ɗauko su, su dawo da su garin Makka, su yi musu abin da suke so. Illa anna muthula hadha alwafd bayna yaday Najashi, sai dai kawai tsayi wanda aka yi wannan baƙi da ‘yan aike da suka taho suka tsaya a gaban Najashi, an hiwarin hadifin, akwai wani takaddama da wato ainihin tattaunawa mai muhimmanci da ya faru a wannan guri. Dara baina ahadil muhajirina huwa Ja'far bin Abi Talib. Wato ainihin wata tattaunawa ce, tambayoyi da ba da ansa da kuma ba da bayanai a gaban Najashi. Wa'annan sun zo da kalmominsu na yarfe da kuma ainihin ƙage da yadda za a yi su ɓata musulunci da musulmai, su sa a kyamace su. Suka shiryo suka zo, za mu zo mu ji har da kyaututtuka ma, sun bi duk wata hanya da za a yi su yi nasara, amma Allah bai ba su nasara ba. To tsayi wanda aka yi wannan tattaunawa, aka yi bayanai, aka fito da komai fili. To shikenan, wanda ya jagoranci wannan bayanai shine Ja'far bin Abi Talib. Ja'far bin Abi Talib dan uwa ne wato ainihin a wurin Ali bin Abi Talib. Saboda haka dan babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa baina malikil Habasha, da kuma sarkin Habasha, tsakanin su aka yi wannan tattaunawa. To wannan tattaunawa, asfara hadha al-hiwar an islamin Najashi. Wannan tattaunawa da aka yi shi ya jawo Allah ta'ala ya shiryar da wannan sarkin. Wannan mugun shiri da suka yi da maganganu da suka tsara na yarfe da ƙage da abubuwa don ɓata addini da ɓata wa'annan, wanda suna ganin in suka yi haka za su yi nasara, sarki ya kyamace su, ya kore su. To sadiyan wannan ne ma sarki ya fahimci addini ya shirya. Kaga Allah mai iko ke. Wa ta'min al-muhajirin al-muslimin indahu, kuma wannan shirin nasu Allah ya canja shi, ba sun yi mugun shiri ba, Allah ya sa to ta sanadiyyansa ne kuma bayan shiryan wannan sarkin musulmai za su samu natsuwa, su samu kwanciyar hankali a garin Habasha. Wa kanat ummul mu'minina Ummu Salama, ummul mu'minina Ummu Salama radiyallahu anha, matar Abu Salama kenan, da shi aka hijiran. To bayan an yi hijira zuwa Madina ne shi Allah ka bi rayuwarsa ta dawo ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama radiyallahu anha dimna haula'i al-muhajirin al-awail ma'a zawjiha Abi Salama. Ita tana cikin waɗanda suka yi hijiran tare da mijinta Abu Salama radiyallahu anhum, Allah ta da su dukansu. Malajidu fallada'aha, wato ainihin tuhaddithna bima jara lahum yawma idin. Mu ba da labar, mu saurara mana, mu ji abin da ummuna Ummu Salama ta riwaito game da abin da ya faru a wannan ranar, tunda ita kam akan idon ta komai ya faru, ai ta yi riwaya akai, ta kawo bayanai filla filla da aka yi. Qalat radiyallahu anha, Allah ta da ita take cewa, wannan hadisin Imam Ahmad ne ya ruwaito shi, tace lamma nazalna ard al-Habasha, lokacin da muka sauka a garin Habasha, jawarna biha khaira jari, mun yi maƙwabtaka da mafi alkhairin makwabci. Najashi ya ba su dama, ya makwabce su, ya musu alkhairi, ya musu koma ta'azi. Sarki ne mai adalci, mai kirki ne, mumini ne ai.
Annajashi shine Najashi. Aminna ala dinina, domin ya ba mu aminci akan addinin mu. Ba addinin sa muke ba, musulunci muke yi, amma kuma ya ba mu aminci, ya ce ku yi addinin ku, ba mai taba ku. Wa abadna Allah la nu'za, muka bauta wa Allah kuma ba mai cutar da mu, ba mai ce mana cikan ku. Wala nasma'u shay'an nakrahuhu, ba wata kalma da muke ji, ba abin da muke ji da yake bata mana rai da ba masu. Falamma balaga zalika Quraishan, lokacin da wannan labari ya isa gurin Quraishawa cewa muna cikin aminci, muna cikin natsuwa, muna cikin kwanciyar hankali, muna yin addinin mu yanda ya kamata, babu tsangwama, ba mai zagin mu, ba mai shiga harkar mu, ba mai mana duk wani abun da ba ma so. Shikenan hakan sai ya bata musu rai. Hakan sai suka ji kai bai yi ba, ta ya za a yi musulmi kuma yana cikin kwanciyar hankali? Ai ba ta taso ba. Fa atamaru, sai suka yi shawari an yab'athu ila najashi fina rajulain jaldai. Suka ce yanzu abin da za a yi, ai najashin su ma sun san shi, bari su tura waɗansu mutane masu ƙarfin iko a cikinsu, saboda me? Su je su yi magana a ƙwato waɗannan mutane a dawo da su garin Makka, su ci gaba da azabtar da su, su ci gaba da hana su addinin musulunci, su takura musu rayuwa. Wa an yuhdu lin najashi hadaya, kuma su shirya kyaututtuka, manya-manyan kyaututtuka su ba kai wannan sarkin. Kuma kyaututtuka mimma yusadrafu min mata'i Makka, cikin abin da ba a cika samun sa ba, abu mai daraja, abu mai muhimmanci daga cikin abubuwan da ake samu a garin Makka. Duk wani abu mai muhimmanci mai daraja wanda ba a cika ma samun sa ba, kowa ba ne yake samun sa daga garaje, shi za a tara haɗa shi da yawa sai a tinkare shi da shi, wanda ko shi ma an ya neme shi ba kasafai ya same shi ba. In kai mutum yawanci abin da yake da shi kan ai, to ba zai farin ciki da shi ba sama da abin da shi ma bai da shi. To shikenan aka shirya wa'annan kayayyaki. Wa kana min a'jabi ma ya'tihi minha ilayhi al'adam. Mafi kyawun abin da shi Najashi yake so dama a kawo masa daga garin Makka, shi kuma shine fata. Kaji kan ko? Fata, fatu, fatun raƙuma da fatun dabbobi, fata da yake suna da raƙuma a lokacin, to fatan da aka jeme, aka gyara shi, aka masa, aka gyara shi sosai, to yana son sa a kai masa don wataƙila babu shi ta gurin sa can. Shikenan fajama'u lahu adaman kathiran, suka tara masa fatu masu yawa. Walam yatruku min batariqatihi bitriqan, kuma ba shi kadai ba, duk wani kwamandansa na yaƙi, duk wani babban jagora a masarautarsa, duk wani babban bafaje kenan, babban mayaƙi ko wani mai wani mukami, ba su bashi ba shi ma, illa ahadaw lahu hadiyatan, sanda aka ware masa kyautansa na musamman. Thumma ba'athu bidhalika ma Abdullah bin Abi Rabi'a. Suka tara wannan kyauta, suka sun san komandojin, suka shirya komandojin da manya-manyan fadawan da manya-manyan mutanen garin gaba ɗaya, kowa da kyautansa, kuma ga nan kyautan Najashi nasa daban. Aka hada, aka ce to ina manyan masu iya zance, masu iya bayani, masu iya yanda za a yi a nemo su. Aka ce waye za a samu? Aka ce Abdullahi bin Abi Rabi'a bin Mughira al-Makhzumi. Abdullahi bin Abi Rabi'a za a samu, bin Mughira kenan al-Makhzumi. Da shi da wa? Da shi da Amr bin al-As bin Wa'il as-Sahmi. Su biyun nan to su za a zo a samu, su za a aika. Wa amaruhuma amrahum, suka ce to ku je, kun san me muke shiri, ku je ku da wannan kyaututtuka, mun san ku da iya bayanai da iya tsage zance, mun san ku da yanda za a yi a tada duk yanda za a yi ku rinjayi wannan sarki da bayanai. Wayannan kyaututtuka da za ku ba wa kumandojinsa kuma, to ku gaya musu ga manufanku, za ku je ne don ƙwato wayannan mutane. Da zaran kun yi magana wa sarki su wafaka, ku ce yawwa sarki kawai a tattara a ba su kawai, ku goya mana baya a fada.
Sarki kuma in mun kai masa kyauta, shi ma an muka yi bayanai kawai kai tsaye zai ce to ku tattara su ku tafi da su. Kaga an yi mugun shiri ba ƙarami ba. An tattaro cin hanci ne da bribe wai za a kai, kuma aka kai. Wa qalu lahum, suka ce musu, idfa'u ila kulli bitriqin hadiyatahu, kowane komanda, kowane jagora, kowane wato ainihin babban mutum a cikin mutanen, ku bashi kyautarsa, qabla an tukallimun Najashi, kafin ku je ku ainihin yi wa Najashi magana, fihim, game da waɗannan musulman. Kuna zuwa, abin da za ku fara yi kafin ku je ku yi wa Najashi magana, ku je ku samu kwamandojin garin da kuma fadawa da kowa da kowa, ku bashi kyautukansa. Abin da za ku yi kenan. Thumma qaddimu lin Najashi hadayahu, sannan Najashi kuma ku bashi kyautansa daban. Thumma saluhu an yuslimahum ilaikum qabla an yukallimahum. Kuma abin da za ku yi shine target ɗin, idan kun kai wa wato ainihin wa'annan fadawa da komandoji da manyan gari kyautukansu, kafin ku yi wa Najashi magana, sai ku kai wa Najashi kyautansa. Kuna kai masa kyauta, kar ku yadda Najashi ya kira wa'ancan mutanen musulman ya ji ta bakinsu me yake faruwa. Kawai ku ce ya ba ku su, fadawa su yi muwafaka su ce su ma ranka daɗe a ba su mutanen nan kawai su tafi da su, kawai a ba ku su ba sai sun yi magana ba. Kun san su da in sun yi magana suka kanta Qur'ani a gunan akwai matsala. Shikenan suka yi wannan shiri. Saboda haka kada ku yadda kenan Najashi ya yi magana da mutanen kafin a ba ku su, kawai a ba ku su ku tafi khalas. Qalat, take cewa fa kharaja, sai suka fita. Yanzu an gama shiri, ga kyaututtuka, ga komi da komi, an gama shiri. Fa qadima ala Najashi, suka iso Najashi. Wa nahnu indahu bi khairi darin, muku muna gurin sa, muna cikin natsuwa, muna cikin alkhairin wurin zama. Wa inda khairi jarin, kuma muna gurin mafi alkhairin makwabci. Falam yabqa min batariqatihi bitriqun, babu wani komanda daga cikin komandojinsa illa dafa'a ilaihi hadiyatahu qabla an yukallima Najashi, face sanda suka ba shi kyautansa kakaf gaba ɗaya, kowa karɓa masa kafin su samu Najashi su yi masa magana yanda aka tsara. Thumma qala, suka ce, likulli bitriqin, ga kowane komanda, minhum, daga cikin su wanda aka bawa kyauta, innahu qad saba ila baladil maliki minna ghilman. In sun samu kowane komanda, abin da suka ce masa, sai ce masa, kaga abin da ya sa muka zo shine ga dai wannan kyautar a karɓa, amma abin da ke faruwa, akwai waɗansu yara ne daga cikin jama'ar mu sun canja addini, sun gudo sun zo ƙarƙashin wannan sarki. Yara ne ba su da hankali, sufaha, marasa hankali ne. Kaji kan ko yara marasa hankali sun canja addini, sun bijire mana, su ne suka taho suka zo ƙarƙashin wannan sarki suka zauna. Faraqu dina qaumihim, sun rabu da addinin mutanensu. Walam yadkhulu fi dinikum, kuma da suka zo sun ci gaba, mu sun bar addinin mu, sun bijire mana. Yara ne, yara ƙanana marasa hankali, kuma da suka zo ba su shiga addinin ku ba, kuma sun ci gaba da yin sabon addini. Yanzu da haka za ku yadda mutum yana zanne kuna masa ɗawainiya, baya cikin addinin ku, yana ta abubuwan da ya ga dama? Wa qad ba'athana ila al-maliki, afwan, wa ja'u bi dinin mubtadi'in, suka ce sun zo da wani addini da suka kirkire shi, sabon addini, la na'rifuhu nahnu wala antum, mu ba mu san wannan addini ba, kuma ba ku san wannan addinin ba. Wa qad ba'athana ila al-malik fihim ashraf qaumihim, kuma wanda suka aiko mu zuwa wurin kunnan manya-manyan jagororinmu ne, manyan su ne a cikin mutanensu, su ne suka aiko mu. Linaruddahum ilaihim, don mu zo mu ɗauke su mu mai da su gida, ba su da hankali. Ai kaji sufaha suka ce ba su da hankali.
Fa idza kallamna al-malika fihim, to abinda muke so a wurin ku shine in muka je muka yi magana wa sarki ya ba mu su, mu taho da su, to abinda za ku yi, mu kuke so, muke son ku yi shine, tunda kun ga su ma zaman su matsala ne a gurin ku, wa tushiru alaihi, ku ba shi shawari, bi an yuslimahum ilaina, ya ba mu su, wala yukallimahum, kuma kada ma ya kira su ji ta bakin su. Kawai ku ce ayi maza maza a tattara su a bamu mu tafi, mu abinda muke so ku yi mana kenan, amma ga wannan yar kyautar a karba a matsayin cin hanci, za a yi wannan aiki. Kaga sun karbi wannan cin hancin, ai suna ganin ai ba amfani da musulmi zai musu a wannan guri, ba su ma san addinin ba a lokacin. Sannan kuma ga kyauta, kyauta mai yawa. Kenan suka karba. Fa inna qaumahum a'la bihim alaina. Ku ce masa, ai mutanensu, manyan jagororinsu da iyayensu da ƴan uwansu, ai sun fi mu saninsu. Wa a'lamu, sun fi mu ganin abin da suke yi, sun fi mu sanin su. Wa a'lamu bima abu alaihim, kuma sun fi mu sanin abin da suka aibanta su da shi. Fa qalu lahu ma, suka ce musu: na'am, eh, wannan kan mai sauƙi ne, za mu yi haka. Kowa aka bashi kyautansa aka masa wannan bayani, sai ya ji ya gamsu cewa eh, za a yi hakan ne. To yanzu ga suna an raba kyaututtuka, kowane soja, kowane komanda, kowane jagora ya karbi nasa. Thumma innahuma qarraba hadayahum ila Najashi. Shikenan sai suka tashi da kyaututtukan da aka kawo Najashi kuma nasa shi ma aka kai masa. Fa qabilaha minhum, sai Najashi ya karbi kyauta, yace ya gode, ya karba. Thumma kallamahu, sannan suka masa magana. Fa qala lahu, suka ce masa: ayyuhal maliku, ya kai wannan sarki, innahu qad saba ila baladika minna ghilmanun sufaha. Waɗansu yara marasa hankali sun canja addini, sun tafi wannan gari naka. Faraqu dina qaumihim, sun rabu da addinin mutanensu. Walam yadkhulu fi dinika, kuma kai ma ba su shiga addininka ba. Waja'u bi dinin mubtada'in, kuma sun zo da wani addini da aka kaga, aka kirkira, sabon addini ne wanda la na'rifuhu nahnu wala anta, mu ba mu san wannan addini ba, kai ma ko baka san wannan addini ba. Ba addinin ka suka shiga ba, sun bar addinin mutanen su masu daraja. Wa qad ba'athana ilayka fihim ashrafu qaumihim min aba'i, kuma ka sani wanda suka aiko mu zuwa gare ka game da yin magana a ba mu su ɗin nan fa, su ne masu daraja daga cikin mutanensu da kuma iyayensu, su suka aiko mu suka ce a ba mu su. Wa amamihim, da baffanunsu, wa asha'irihim, da kuma dangunansu, ‘yan uwansu na jini, su suka ce mu zo mu karbe su, ba wani abu. Ga kyaututtuka an kawo maka, ba addinin ka suke yi ba, sun bar addinin mu, yara ne ba su da hankali, ai sauri a ba mu su mu tafi. Ai kaga an shirya zance ai na barna. Shikenan, fahum a'la bihim alaina, fahum a'la bihim ainan. Ka sani wa'annan mutane, manyan jagororinsu da ƴan uwansu da iyayensu, sun fi ka sanin su, sun fi ka ganin abin da suke yi, kuma sun fi ka sanin abin da suke yi gabaki ɗaya. Shine a'la bihim alaina, a'la bihim ainan, sun fi ka gani abin da suke yi. Wa a'lamu bima abu alaihim, kuma su sun fi sanin abin da suka aibata a kansu ɗin nan. Wa atabuhum fihi, kuma sun san abin da suka wato ainihin zarge su akai. Shikenan aka yi wannan. Yanzu ga Najashi an kai mara kyauta, kuma an kai wa kwamandojinsa duka kyauta, kuma an zo yanzu an zare waɗannan maganganu na ƙarere da ƙage da yarfe. Yanzu ga kowa a fada. Qalat, take cewa: walam yakun shay'un abghada ila Abdullahi bin Abi Rabi'a, amma ba abun da yafi bakantawa Abdullahi bin Abi Rabi'a rai Wa Amr bin al-As ba abun da yafi ba su haushi min an yasma'a an-Najashi kalamahu. Suka ce ba abun da ba sa so kamar a ce yanzu Najashi ya kira su su yi bayani akan musulunci. Ba wanda aka tura kenan ba, kar a manta, za a tambaye mu a gaba. Abdullahi bin Abi Rabi'a da waye kuma? Da Amr bin al-As. Suka ce ba abun da ba sa so kamar sarki ya kira mu ya ji ta bakin mu. Faqalat batariqatuhu hawlahu, sai manyan komandoji da fadawa da jagorori suna gefe, kowa ya karɓi kyauta, kada ku manta. Me suka ce? Suka ce sadaku ayyuhal malik. Hab, ya ce wayannan mutane da suka zo yin aikin ai sun yi gaskiya, abin da suke faɗi akan wayannan ai gaskiya ne, ya kai wannan sarki. Qaumuhum a'la bihim ainan, ai mutanensu sun fi mu ganin abin da suke yi. Wa a'lamu bima abu alaihim, sun fi mu sanin abin da suka aibata su akai. Da gaske ne ba su da kirki. Fa aslimhum ilaihi ma, kawai ka ba su su, babu ma wata wata da za a yi. Faleruddahum ila biladihim, kame da su, su me da su garuruwansu, wa qaumihim, da mutanensu. Qalat, ta ci gaba da cewa fa ghadiban Najashi, daga nan fa Najashi sai ya fusata. To mai adalci ne, ba za ka zo kai masa rufa rufa ka faɗi kalmomi abin da ka dace kurun yayi zalunci ba. Sai ya fusata. Thumma qala, sai ya ce la haimullah, ya ce la wallahi idan la uslimukum ilayhima, in haka ne ba zan miƙa su zuwa gare su ba, wala ukadu qauman jawaruni, kuma ba zan zalunci mutanen da suka zo suka nemi maƙwabtaka ta ba. Wala ukadu, ai ba zan ɗora musu abin da zai bakanta musu rai ba, ba zan musu abin da zai fusata su ba. Mutane ne sun nemi su zauna a wurina, wa nazalu biladi, suka sauka a garina, wakhtaruni, suka zaɓe ni, alaman siwaya, akan wanda ba ni ba. Akwai sarakuna da yawa, amma suka zaɓi su zo gurina, suna tsammanin zan musu adalci. Sannan yau kawai in zo in tattara su in miƙa su a tafi da su, ai ban yi adalci ba. Kaga sarki mai adalci kan ko? Kaga adalci kan ko? Duk abin da aka fara yanzu ya rushe. Hatta ad'uhum fa as'alahum, sai na kira su na tambaye su, madha yaqulu hadhani fi amrihim, menene waɗannan biyun suke faɗi game da al'amarinsu. Fa in kanu kama yaqulani aslamtuhum ilaihima, idan har abin da waɗannan biyu, Abdullahi bin Abi Rabi'a da kuma Amr bin As, abin da suke faɗi in har gaskiya ne, shikenan sai in mika musu, in tattara in ce to gashi nan ku tafi da su, waradattuhum ila qaumi, in ce me da su zuwa ga mutanen su. In har da gaske mutanen banza ne, ba su da kirki, ba su da hankali, yara ne da suka yi bijire, in har da gaske ne. Wa in kanu ala ghairi zalika, in ku abun da ake faɗi a kansu sabanin haka ne, mana'atuhum min umma, sai in hana su. Abinda zan yi kenan, gaskiya kawai za ta fito, a kira su a ji me yasa suka zo garin, sun bijire ne, sun gudo, sun yi wani zalunci ne, ko ba su da kirki ne. Idan har haka ne, shi kenan sai ya sa a da su. In ku mutanen kirki ne, za a zalunce su ne suka gudu saboda gudun zalunci, to nan kuma sai in hana ba da su. Sannan wa ahsantu jiwarahum, kuma in ƙara kyautata zamantakewa ta da su, ma jawaruni, matuƙar da sun zaɓi za su zauna tare da tab. To kaga abun ya canja yadda ake magana, abu ya ɓaci musu. To yanzu ga sunan za a kira su. Hiwarun baina Ja'far wa Najashi, ganan tattaunawa da ta kasance, conversation da aka yi tsakanin wa? Tsakanin Ja'far bin Abi Talib da Najashi. Qalat ummuna Ummu Salama, take cewa, Ummu Salama radiyallahu anha take cewa, thumma arsala ila ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga nan Najashi sai ya aika zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi hijira. Fada'ahum, sai ya kiraye su. Falamma ja'ahum Rasuluhu, lokacin da ɗan aikin sarki ya je musu, ijtama'u, sai suka taru. Kuma qala ba'dhum li ba'd, sashin su ya ce wa sashin, yanzu abin da ma za ta quluna lirrajuli idza ji'tumuhu? Kace yanzu me za ku gaya wannan mutum, sarki kenan Najashi, idan kuka je wurin sa? Tunda gashi addinin mu daban ne da nasa, kuma tambayoyin da zai mana, kun ga dole abun ya saba wa shi abin da yake kai. Qalu, suka ce, naqulu wallahi, suka ce muna rantsuwa da Allah, abin da za mu faɗa, ma allamana wa ma amarna bihi nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, abin da annabinmu ya karantar da mu kuma abin da annabinmu ya mana umarni da shi sallallahu alaihi wasallam, shi za mu faɗi. Ka'inun fi dalika ma huwa ka'inun, duk abun da zai faru a game da haka ya faru, za mu faɗi gaskiyar abin da muka sani, kuma gaskiyar abin da annabinmu ya koya mana, kuma gaskiyar abin da muka sani. Kaga Ahlus sunna na gaskiya kan ko wata barazana baya sawa su canja addini ko su yi ƙarya ko su faɗi kage. Suka ce abin da suka sani kaɗai za su faɗa, kuma abin da annabi ya musu umarni kaɗai za su bi. Duk abin da zai faru ya faru, in ma menene ya faru da su akan sun yi wa Allah da manzonsa da'a, ya faru akan sun faɗi gaskiya, ya faru akan ba su kauce wa hanyar musulunci ba. Aka shirya kawai za a faɗi gaskiya, abin da annabi ya faɗa. Falamma ja'u, lokacin da suka zo gurinsa, wa qad da'an Najashi asaqifatahu, Najashi ya kirayi manyan malamansa na Kiristoci, ya ce duka a zo. Fanasharu masahifahum, suka shimfiɗa takaddinsu na Linjila kenan, Kirista ne shi ɗin. Haulahu, a gefensa, kowa ya shimfiɗa Linjila ya buɗe, za a zo a yi ƙure ne. Sa'alahum, sai tambaye su. Faƙala, sai ya ce, ma hadha ad-dinu alladhi faraqtum fihi qaumakum? Wanne addini ne wannan da kuka rabu da mutanenku game da shi? Walam tadkhulu fi dini, kuma ba ku shiga addini na ba. Wala fi dini ahadin min hadhihi al-umami, kuma ba ku shiga addinin kowa ba daga cikin al'ummun duniya gaba ɗaya. Kuka riƙe wani addini, wanne addini ne wannan? Ku bani labari in ji. Qalat Ummu Salama radiyallahu anha, take cewa, fa kana alladhi kallamahu, wanda ya bashi ansa yayi jawabi a madadin mu gaba ɗaya, Ja'far bin Abi Talib, Ja'far ne dan Abi Talib. Fa qala lahu, sai ce masa, ayyuhal maliku, ya kai wannan sarki, abin da wayancan ba sa so a yanzu shi za a yi. Kunna qauman ahla jahiliyyatin, mu mutane ne da muke yan jahiliyya. Na'budul asnama, muna bautawa gumaka wanda muka sassaka da itace ko duwatsu da muka sassaka. Wa na'kulul maitata, muna cin mushi. Wa na'til fawahish, ya ce suna aikata alfasha na zinace zinace da barna iri daban-daban. Wa naqta'ul arhama, muna yanke zumunci. Wa nusi'ul jiwara, muna munana maƙwabtaka. Wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'ifu, mai ƙarfi a cikin mu shi yake tankwashe mara ƙarfi ya cinye shi. Fa kunna ala zalika, mun kasance akan haka muke rayuwa. Hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan, har Allah ya aiko mana da manzo, minna, daga gare mu. Na'rifu nasabahu, mun san nasabarsa, mutumin kirki ne, dan mutumin kirki, dan mutumin kirki, har kan Annabi Ibrahim alayhi salam. Wa sidqahu, mun san gaskiyansa, mai gaskiya ne, duk garin Makka babu wanda ba taɓa yin mai gaskiyansa ba. Wa amanatahu, mun san amanar da yake da shi, har ma al'amin muke ce masa, amintacce kawai. Wa afafahu, mun san kame wanda yake da shi da tsantseninsa tun kafin Allah ya aiko shi da annabta. Fada'ana ila Allah, ya kira mu zuwa ga Allah, linuwahidahu, mu cewa mu karaita Allah da bauta, abin da ya kira mu zuwa kai kenan. Wa na'budahu, mu bauta wa Allah shi kadai. Wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una, mu wato ainihin mu ainihin fita daga sha'anin abin da muke bautawa mu da iyayenmu gaba ɗaya. Min dinihi, na daga ainihin wato wato ainihin nahnu wa aba'una min dunihi, mu fita daga sha'anin abin da muke bautawa da mu da iyayenmu bacin Allah ta'ala. Irin su mai minal hijarati, daga duwatsun da muke bautawa duka mu fita sha'anin wannan, wal awthan, da kuma ainihin gumaka na itatuwa. Kuma bayan ya umurce mu da wannan, wa amarna bi sidqil hadith, ya umurce mu da gaskiyar magana, mu yi faɗi gaskiya. Wa ada'il amanati, ya umurce mu mu riƙa cika amana, mu ida amana. Wa silatir rahim, ya umurce mu mu riƙa sadar da zumunta. Wa husnil jiwari, ya ce mu kyautata maƙwabtaka. Wa kaffi wal kaffi anil maharim, ya umurce mu kame daga aikata duk wani abun da yake haramun. Wa dima'i, mu kame daga zubar da jina ne. Wa nahana anil fawahishi, ya hana mu aikata alfasha kowace iri. Wa qawli zuri, ya hana mu ƙarya. Wa akli mal yatim, ya hana mu cin dukiyar maraya. Wa qadhafil muhsana, ya hana mu qazafi wa mata kamimmiya. Wa amarna, kuma ya umurce mu an na'budu Allah wahdahu la nushriku bihi shay'a, ya umurce mu kadaita Allah da bauta shi kadai, kada mu shirka da shi da komai. Wa amarna bis salati, kuma ya umurce mu da sallah, wa zakati, da zakka, wa siyami, da azumi. Qalat, take cewa fa'addada alaihi umurul islam, ya irgo masa dukkan al'amuran musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kuma wato ainihin addinin musulunci ya umarne da shi. Yace fa saddaqnahu, sai muka gaskata shi akan wannan, domin gaskiya ya zo da shi. Wa amanna bihi, muka yi imani da shi. Wa taba'nahu, muka bi shi, ala ma ja'a bihi, akan wannan abun da ya zo da shi. Shikenan, fa abadna Allah wahdahu, muka dawo muna bautan Allah shi kadai. Falan nushrik bihi shay'an, ba ma shirka da shi da komi. Wa harramna ma harrama alaina, muka haramta duk abin da aka haramta mana. Wa halalna ma ahalla alaina, muka halatta duk abin da aka halatta mana. To da muka yi wannan ne ba mu tsangwami kowa ba, fa'ada alaina qaumuna, shikenan sai mutanen mu suka hau mana ta'addanci. Fa'azzabuna, suka tai mana azaba. Wa fatanuna an dinina, suka fitine mu akan addinin mu. Yarudduna ila ibadati al-awthani, wai dole sai mun dawo bautan gumaka, min ibadati Allah, mun bar bautan Allah. Wa an nastahilla ma kunna nastahillu min qabl min al-khaba'ith, wai duk abin da muke halattawa na munanan abubuwa ɗin nan, irin caca, irin zina, irin shan giya, irin abubuwa na barna, wai dole sai mun dawo yin su. Falamma qaharuna, lokacin da suka fi ƙarfin mu, wa zalamuna, suka zalunce mu, wa shaqqu alaina, suka tozarta mu, suka tsananta mana azaba, wa halu bainana wa baina dinina, suka hana mu sakar tsakanin mu da addinin mu, suka hana mu bautan Allah. Kharajna ila baladika, shine muka fito zuwa garinka. Wa ikhtarnaka, muka zaɓe ka, alaman siwaka, akan wanda ba kai ba, akwai sarakuna da yawa. Wa raghibna fi jiwarika, kun kai kwaɗayi mu zo mu zauna tare da kai, mu maƙwabtaka da kai. Wa rajauna, kuma muka yi fatan Allah nuzlama indaka ayyuhal malik, cewa ba za a zalunce mu ba a gaban ka, kai kam ya kai wannan sarki. Haba kai ko ai ka san bayani ya gama fitowa fili, ba abun da ya rage kuma. Aka yi wannan bayani, guri sai ya tsit. An kawo bayani, abin da ba sa son su ji ya faru. Ya labarin lokaci? Za mu karasa wannan gabar, akwai minti da ya yi ko? Kalat ta ce, faƙala lahu Najashi, Najashi sai ya ce masa, hal ma'aka mimma ja'a bihi anillahi min shay? Shin akwai wani abu da kake da shi na wahayi wanda ya zo daga gurin Allah, wanda Annabi ya kanta da ku sallallahu alaihi wasallam? Faqala lahu Ja'far, Ja'far sai ya ce, na'am, eh akwai. Faqala, sai ya ce, faqala lahu Najashi, Najashi sai ya ce masa, faqra'ahu alayya, karanta mini. To na biyu kenan, can bayanai ne aka yi, nan kuma wahayi za a karanta. Faqara alaihi sadaran, sai ya karanta masa kaɗan daga cikin wannan sura min kaf ha ya ayn sad, suratul me? Suratul Maryam. Ai da ya fara kan da suratul Maryam, fa baka, sai fashe da kuka Najashi. Fa baka wallahi Najashi, Najashi kawai sai fashe da kuka. Sai ga sarki yana ta kuka, kai kukan da ya kai hatta akhdala lihiyatahu, har sai da gemun sai ya jike kaf da hawaye. Wa bakat asaqifatahu, ina wa'annan malaman cocin sun buɗe a ta wannan ɗinsu aiko littafin su akan za a yi ƙure, ai sai suka fashe da kuka. Hatta akhdalu masahifahum, duk sanda suka jika littafin su gabaki ɗaya da hawaye. Hina sami'u ma tala alaihim, lokacin da suka ji abin da Ja'far yake karantawa. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. Yana karanta Qur'ani suna sauraro suna kuka, yana karantawa suna sauraro suna kuka, kowa yana kuka. Wayancan biyun kuma suna ta kallon ikon Allah. Hina sami'u ma tala alaihim, lokacin da suka ji abin da aka karanta. Thumma qala Najashi, Najashi sai ce inna hadha wallazi jaa bihi Musa. Yace ina rantsuwa da wanda wato ainihin da wannan da abin da Annabi Musa ya zo da shi, la yakhruju min mishkatin wahidin, wallahi daga makuba ɗaya aka fito da su. Saboda haka abin da nake so yanzu da ku, intaliqa, ku kama hanya ku tafi ku bani wuri. Fa wallahi la uslimuhum ilaikum abadan, wallahi ba zan miƙa su ba zuwa gare ku har abada, wala ukadu, kuma wallahi ba zan tozarta su ba, zan dora musu abin da zai bakanta musu rai ba. Ku tafi ku bani guri. To, karamakalla, lokaci yayi, za mu tsaya nan. An gamsu, ai ba su daddara ba. Za mu zo mu ji to wane mataki suka ɗauka na biyu, kuma ya abun ya juya da su, wane mataki aka ƙara, ina aka kai. Allah ta'ala ya mana jagora, Allah gafarta mana, Allah shirye da mu. In ba tambaya ko ne ba za mu tsaya ne insha Allah. Na'am, to Allah sa.
To, malam, imami ne ratibi.
Na'am.
Da masbuki ko masbukai zan ce.
Na'am.
Yayin da limami ratibi ya sallame, yana cikin masallaci daban. Masbukai an shar'anta da su tada jami'in su a cikin masallaci?
Sabon jami'i kenan? Eh, za su iya yi insha Allah ta'ala. Za su iya yi. Ban san wani sharadi da aka ce sai liman ya fita kafin su yi jami'in ban har za su yi. Akar makallahu. Masbukai. Yawwa, to kaji yanda bayani yake ƙwarai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am, to Allah ya sa mu sani.